Shin kun san wannan yaron kuwa? Kuma kun san ɗan wani ƙasa ne? Kun san lamba nawa yake bugawa? Kuma me yasa nake so in yi magana a kansa? Domin jin takaitaccen labari game da abin da nake so in faɗa akan wannan yaro mai suna Faiz Minkaye, to ku biyo ni cikin wannan shirin domin jin yadda labarin ya kasance. Yau wato ku karkaɗa kunnuwanku domin jin labarin da nake so in faɗa mai daɗi. Da jin yadda nake magana kun san cewa ina cikin farin ciki, kuma kun san cewa wannan yaron yana da wata alaƙa da tim ɗinmu Barcelona, hakan yasa nake so in yi magana a kansa. Kuma kun san cewa ko da yana da alaƙa da Barcelona, idan har ba shi da amfani ga tim ɗinmu Barcelona, to ba zan taɓa magana a kansa ba. Amma kafin na ci gaba da labarin nawa, ina so kafin ka tsaya ka saurari bidiyo na, ka je ka kalli wasan wannan yaron tukuna, ka rubuta sunan shi, ka yi searching ɗin wasanninsa domin ka ga irin ƙoƙarin da yake yi ma tim ɗinsa da kuma ƙasarsu. So assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan yammaci, fatan an yi ne lafiya. Kamar yadda kuka ji na faɗa dai, suna wannan yaro Faiz Mikael, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta NK Kustosija ne, sannan kuma ɗan asalin ƙasar ya Senegalese ne, wato Senegal kenan. Barcelona sun riga da sun sai wannan yaro mai suna Faiz Mikael daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta NK Kustosija akan kuɗi kimanin 5 million euros. Sannan kuma wannan yaron defender ne mai ƙoƙarin gaske, sannan kuma ya san me yake. Yaro ne ɗan shekara 18, amma kuma fa zai buga maka bal irin na ɗan shekara 30 ko 32. Hakan ya sa Barcelona suka garzaya domin sayo shi. Lamba 5 yake bugawa, sannan kuma ana iya buɗa shi ta ɓarin lamba 3 kuma ya maka abin da ake so ta ɓarin lambar, duk da cewa shi central defender ne, wato lamba 5, kamar yadda kuka ji na faɗa. Akwai inkiya da tsohon club ɗin Faiz Mikael suke kiran shi da shi, wato The Monster. Sunan ya samo asali ne saboda irin hazaƙar da yake da ita a cikin ball. Hakan yasa suke kiran shi da suna The Monster. Ba iya fans ne ke kiran shi da wannan suna ba, har da abokansa da suke buga ball da su a cikin wannan club ɗin mai suna NK Kustosija. Me za ku iya cewa game da wannan labari da na kawo muku? Shin kun ji daɗin shi, ko kuma kuna ganin wannan yaron ba zai amfana ma Barcelona komai ba, duba da cewa ana kawo yara masu talent irin su amma kuma a rabu da su ko kuma su kasa samun guri a team ɗin na Barcelona? Mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku.